بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واقتفى أثره واتبع سنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu damar haɗuwa a nan masallacin Anas bin Malik a nan Bauchi yau 21 ga watan Safar shekara 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, 18 ga watan tara kenan shekara ta 2022 miladiya, domin ci gaba da karatun Al-Muharrar fil Hadith wallafar Muhammad ibn Abdulhadi Al-Maqdisi, Allah ya masa rahama, a cikin darasi na 30 daidai a cikin babu adabi qada'il haja, babin da a cikinsa muke koyon laduba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yadda ake kiyaye me da me ya kamata a yi ko ba za a yi ba a banɗaki. Mun karanta hadisai zuwa na 95, yanzu za mu karanta hadisi na 96 da 97 da yardar Allah. Idan lokaci ya ba mu dama mu ƙara sai mu ƙara, duk da cewa waɗannan hadisan biyu a makon da ya gabata mun karanta su, amma lokaci bai sa an je kansu ba cikin sharhi, don haka za a maimaita karatunsu. Kafin a karanta, ina amfani da wannan dama wajen isar da jaje da gaisuwa ta alhini ta 'yan uwantaka daga zuciyata da kuma dukkan ma'abota wannan majalisi, da kuma addu'an alkhairi ga 'yan uwa musulmi a nan kusa ko nesa waɗanda wato wannan jarrabawa ta ruwa da yake ambaliya a wurare da yawa, ko a nan kusa da mu ko a nesa, muna yin jaje ga dukkan bayin Allah da wannan jarrabawa ta same su. Hakika wannan ambaliya ta ruwa ta taɓa mutane da yawa, ko a nan jihar ko a jihohi makwabta ko kuma a jihohi na nesa kuma a waɗansu ƙasashe. A nan Najeriya, a jihohi da yawa daga nan arewaci, kun ji yadda mutane da yawa suka yi asara mai yawa, waɗansu asarar rayuka, waɗansu asara ta dukiyoyi, waɗansu asara ta kayan abinci da gonakinsu, waɗansu kuma ma har gidajensu suka bari suna rayuwa a waɗansu wurare na tuddan mun tsira. Wannan abun ya fi muni a waɗansu ƙasashen a waje, musamman ƙasar Pakistan, wanda ta kai kusan wata guda da rabi tana cikin wannan jarabawa. Sai yanzu ne aka ɗan samu ruwa ya tsagaita. Tun da aka fara ruwa haka ake ta yi, tun ana tsammanin ruwan nan zai zama musu ni'ima har kuma ya zama musu jarabawa. Mutane ɗaruruwa ko dubbai sun rasa rayukansu, miliyoyi kuma wanda sun kai adadin wata ƙasa ɗin gaba ɗaya suna waje a filin Allah, ba gida, ba matsuguni, ba mazauni, ba abinci. Saboda haka wannan babban abin alhini ne da kowane musulmi ya kamata ya damu da shi. Duk wanda al'amarin musulmi 'yan uwansa bai dame shi ba, zai ji a labarai kawai labarin ya wuce ba tare da ya ji damuwa ba, to baya tare da su kenan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mafi ƙarancin abin da za mu iya musu shine bayan damuwa a cikin rai da muke taya su da shi, sai kuma mu yi musu addu'a, kuma mu gaya musu kalma mai kyau, wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Allah Ubangiji ya maye muku gurbin wannan asara da alkhairinsa mai yawa. Allah kuma ya sa wannan jarabawa ta zama muku wata hanya ce da za ku ci jarabawa kuma ku samu ɗaukaka a wurin Allah. Allah kuma ya sa wannan asara da abin da ta tsare. Sannan akwai bayin Allah waɗanda suke bin karatuttukan nan daga wurare da yawa, da da yawa waɗansu suke kira akan suna da matsaloli na damuwoyi, musamman ma na cututtuka.
Muna yi musu addu'a, ko su ko iyayensu ko 'ya'yansu ko iyalansu ko 'yan uwa, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Na'am, mu je gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا اللاعنين. قالوا: وما اللاعنان يا رسول الله؟ قال: الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم. رواه مسلم. وعن حميد بن عبد الرحمن الحميري قال: لقيت رجلا صحب النبي صلى الله عليه وسلم كما صحبه أبو هريرة رضي الله عنه، قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يمتشط أحدنا كل يوم أو يبول في مغتسله. رواه أحمد وأبو داود والنسائي والحاكم. وهذا الرجل المبهم هو الحكم بن عمرو الغفاري. قاله ابن السكن.
Na'am. Malam ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal ittaqul la'inain. Qalu wa man la'inani ya Rasulullah? Qal alladhi yatakhalla fi tariqin nasi aw fi dhillihim. Rawahu Muslim. Malam ya ce daga Abu Hurairata aka karɓo wannan hadisi, Allah ya ƙara yarda ga Abu Hurairata Abdurrahman ibn Sakhar. Ya ce manzan Allah mai salati da salamar Allah su tabbata a gare shi ya ce, ittaqul la'inain, ku kiyayi abubuwa biyu masu tsinuwa. Qalu wa man la'inan? Sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, menene abubuwa masu tsinuwa guda biyu? Qal, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, alladhi yatakhalla fi tariqin nas aw fi dhillihim, mutumin da yake yin bahaya a hanyar mutane ko a inuwarsu. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisi. A cikin wannan hadisi an ji annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqu, bi ma'ana ihdharu, ku kiyaye. Alla'inain, alla'in fa'il ne na alla'an, alla'an kuma shine addu'a bi tardi min rahmatillah, kayi addu'a wa mutum akan Allah ya kore shi daga rahamarsa, shine ma'anar alla'an. To dai ce alla'in shine fa'ilul la'an kenan, ko fa'ilul la'na, wanda yake wato aikata tsinuwar. Don haka da ya ce ku ji tsoron masu tsinuwa, yana nufi ku ji tsoron aikin da ke jawo tsinuwa. Ina fata an fahimta. Bi ma'ana ittaqu alfi'l alladhi yusabbibu la'an, ku ji tsoron aikin da ke jawo tsinuwa. Sai ya ce guda biyu ne ayyukan da ke jawo tsinuwa. Wannan riwayar da muka ji ya ce ittaqul la'inain, malam ya ce rawahu Muslim. Eh, Muslim ya ruwaito, amma wannan lafazin ittaqul la'inain lafazin riwayar Abu Dawud ne. Lafazin riwayar Muslim ittaqul la'anain, sai zo da sigatul mubalaga, bai ce alla'inain ba, sai ce alla'anain. Imamu San'ani ya ce ma'anar ɗaya ce, sai dai wannan alla'in wanda ke tsinuwa, alla'an wanda ke yawan tsinuwa. In yanzu ya tsine, in an jima ya gani ma ya ƙara tsine, in an jima ma ya ƙara. Wancan kuma in ya tsine sau ɗaya zama la'in. Wallazi ya takarraru minhu la'na, shi kuma sai a ce alla'an, amma duka dai sun tsine. An fahimta?
Kuma duka riwayan guda biyu Imamun Nawawi ya ce duk sun inganta, da ittaqul la'inain da ittaqu alla'anain duka sun inganta. Da aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama menene kuma alla'inain, sai ce allazi yatakhalla, bi ma'ana wato allazi yanfaridu liqada'i hajatihi, duk mutumin da ke keɓewa ya tsugunna ya biya bukatarsa fi tariqin nas, a hanyar mutane, au fi zillihim, ko a inuwarsu. Ku lura da wani abu a nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don hikima. Ku ji tsoron masu tsinuwa biyu. Sai aka ce menene masu tsinuwa biyu, sai bai faɗi masu tsinuwan ba, sai ya faɗi wanda ya jawo aka masa tsinuwar. Saboda ba damuwarsa ita ce mai tsinuwan ba, damuwar ita ce wanda ya jawo tsinuwar. Ina fata an fahimta. Yawa, wannan wato wata balaga ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake ce uslubul Hakim, yadda idan an tambaye ka sai ka faɗi abin da ya fi muhimmanci a amsar, ba abin da mai tambayar ya tambaya a kai ba. Ya tambaye ka wani abu, kai kuma sai ka bada amsar da za ta ƙara masa fa'ida sama da abin da ya tambaya. Waye mai tsinuwa? Annabi sallallahu mai tsinuwan bai dame shi ba, ya dame shi tun da kai ittaku, kai aka ce ka guji wa abin, don haka sai a gaya maka kar ka yi abin da zai sa a tsine maka, ba sai ka ji waye zai tsine ba, kana jin abin zaka gane waye zai tsine. Ina fata an gane wannan. Wa yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka akan jaririyar wata. Sai Allah ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, ka ce musu ai jaririyar wata ita ce ke tabbatar da lokaci ga mutane, da kuma wato ita ce ke tabbatar da kafuwar lokacin tsayuwar lokacin aikin hajji. Abinda suka tambaya kenan, sun ce a gaya musu me yasa wata tana yar karama jaririya sai ta riƙa girma har ta cika. Su suna so a musu definition ne na me al'ahilla. Sai Allah ya ce ba shine kuke fi buƙata ba, abinda kuke buƙata, abinda kuke buƙata za a ga muku. Sai a ga musu amfanin abun ba ma'anar abun ba. An gane wannan ko? To shi yasa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce mishi wa malla'inan, menene kuma masu tsinuwa? Sai faɗi abin da zai sa a tsinin, ya ce allazi. An fahimta? To wannan hadisi dai a taƙaice abin da yake karantar da mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu daga cikin laduba da mutum zai kiyaye akan shiga banɗaki ko akan biyan bukatarsa na fitar da dattin da ke cikinsa na ruwa ta hanyar fitsari ko kuma na bayan gida, cewa mutum ya kiyaye kar garin fitar da cuta a cikinsa shi kuma ya cutar da wani. An baka dama ka rabu da cuta, amma ba a baka damar ka yaɓa wa wani cutar ba ta ko ta wace hanya. An fahimta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ji tsoron ko ku kiyayi aukawa cikin abubuwan la'ana guda biyu. Waɗannan abubuwa akwai la'ana a cikinsu, akwai tsinuwa a cikinsu. Don haka aka ce masa menene wannan abu mai tsinuwa? Sai ce abu mai tsinuwa shine yin ba haya a hanyar mutane, yin baya a inuwar mutane. Hanya duk inda mutane ke bi don su wuce, inuwa duk inda mutane ke zama. Kaga da inda za su wuce su tafi su ga ƙazanta, da inda za su zauna su ga ƙazanta, duk an hana ka. An fahimta? Idan aka hana ka yi a hanyar su, aka hana ka yi a inuwar su, to yi a gidajensu fa min babi aula, yi a ƙofar gidan mutum fa min babi aula, yi a cikin aji ko a cikin makaranta fa min babi, tun da aka hana ka a hanya ma inda ba tsayawa za a yi ba, za a wuce, ya ce zai jawo tsinuwa. Sannan ya ce inuwarsu inda suke zama, to inda suke kwana fa? Ina fata an fahimta. Yawwa, an gane wannan ko? To wannan hadisi tunda mun riga mun ji Imamu Muslim ya rawaito, ba wata magana akan ingancin sa, hadisi ne ya tabbata. Yana da fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce wannan hadisi yana nuna mana cewa daga cikin laduba na biyan buƙata ko na zuwa makewayi shine mutum ya kiyaye inda zai sa Idan ya yi kuma ya jawo kansa tsinuwa, ko ya jawo wa kansa wato abin da zai cutar da wasu daga baya a musu hisabi da shi da su. Duk inda ka san idan ka yi ba haya ko ka yi fitsari zai cutar da wani, to kar ka yi a wurin. Shi yasa a ɗabi'a ta ɗan adam bai zama irin dabba ba, ba a ko ina zai kashi ko fitsari ba. Dabba ita ce ko ina tana iya yi. Dabbar ma mai wayo da hankali daga cikinsu, kamar kyanwa ko kare da ke zama a gida, ba ko ina suke kashi ba, sun san in sun yi a wani wurin duka za su sha. To sai ɗan adam, na fata an fahimta. Don haka duk inda ka san da cewa bai kamata ba, kuma kai ma kana da hankalinka iya gane ina ne bai kamata ba, kar ka tsuguna a wurin. Fa'ida ta biyu ita ce wajibi ne musulmi ya kiyaye kansa da inda zai sa a tsine masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ittaqu, ku ji tsoron abin da zai ja muku tsinuwa. Wannan ya nuna ashe idan mutum ya jawo tsinuwa wa kansa aka tsine masa, tsinuwa za ta kama shi. In mutum ya zo ya ga kashi a inda yake zama, zai ce Allah ne wanda ya kashin nan, so da ransa ya ɓaci ba zai iya ganin shi ba, to wannan tsinuwar sai ta kama ka. Shi yasa annabi sai ya ce ittaqu, inda ba za ta yi aiki ba tsinuwar ba zai ce ka ji tsoronta ba. Haka duk wanda ya yi fitsari ko bahaya a wani wuri da yasa aka tsine masa, wallahi shi ya jawo kansa. Yanzu wani mutumin tsinanne ne shi bai sani ba, yana ta addu'a akan wani abu Allah bai biya masa buƙata, shi ne ya taɓa yin wani abu da aka tsine masa, wannan tsinuwa ita za ta bi shi, sai ta roƙon Allah, Allah ya kyamsa masa. Kuma wata damuwa mai sauƙi da ya kamata a ce ko shi ya warware ko ne warware masa, sai a gaza warwarewa, sai ya samu wanda damuwar shi ya fi karfinta tuntuni, ya ce a yi masa, amma sai abun ya ƙi isowa gare shi. Akwai da yawa cikin irin mutane wannan wanda ya cancanci ya arziki ta kowace hanya, arziki tana yana kewaye da shi ya ƙi zuwa, an tsine masa ne. Allah da gaske. Ko wani ya ga wani abu ya dabaibaye masa ya rasa, kowa yana jin mamaki ya aka yi wane bai iya abu kaza ba ko bai samu abu kaza ba, ashe an tsine masa ne, ku ba ku sani ba. Ittaqul la'inain, kar ka yi abin da zai ja maka tsinuwa. Duk abin da zai sa wani ya tsine maka ka cutar da shi, ko ta hanyar ka ci wani abu na dukiyarsa, zai iya koma gefe, ba Allah isa zai ce ba Allah ya tsine wa wane, tun da kai ka jawo wallahi Allah zai tsine maka. Ko ka taɓa mutuncin wane, shi kuma ya ji ba zai iya yafewa ba, sai ya ce Allah ya tsine wa wane, iya abin da zai iya ramawa kenan. Ko ta dama tasa kai sai ka danne ko ka hana shi ya samu, don kai ka samu ko wani naka ya samu, sai ce Allah ya tsine maka, wallahi sai ta kama ka. Wannan shi yasa za ku ga wasu daga cikin mutane waɗanda suka yi babakere da handama akan dukiyar mutane a lokacin da suke fantamawa, idan ka ga yanda za su zo daga baya su zama Allah sarki, su zama wulaƙantattu a duniya, wallahi tsinuwan mutane ce ta kama su. Don haka idan ka bari tsinuwa ta kama ka kuma, shine fa at-tardu min rahmatillah wal ib'adu minha, ya zama kayi nesa nesa da tausayin Allah, sai Allah ya rubuta ka cikin tsinannu, sai ya zama duk abin da Allah ya tashi rabawa sai ce kar ku bawa tsinannu, kai kuma kana ciki, ta yaya za ka samu? Allah ya kiyaye. Fa'ida ta gaba, wannan hadisi fa bai zama hujja ga mutum ya riƙa tsinewa mutane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ji tsoron masu tsinewa, amma ya ce a rinka tsinewan ne? Idan ka jawo aka tsine maka ya kama ka, amma kai kuma ka riƙe bakinka kar ka rinka tsinewa, kowa da babinsa. Ina fata muna fahimta. Wani zai ce a to tunda an hana ya yake aiki, yana aiki mana, an yarda ai sihiri ne? Wanda ya sihiri tsinanne ne, amma an yi sihirin yana yi ko baya yi? To haka ne tsinuwa ma. Kuna fahimta da kyau? Kar ka tsine wa kowa, kai kuma kar ka jawo a tsine maka, don tsinuwan za ta iya kama ka. Ina fata mun fahimta. Akwai wanda ba zai taba jin wannan karatun ba, kuma ko ya ji ma ba zai daina ba, sai ya tsine wa wasu. To ka ji tsoron irin waɗannan, kar ma ka tsokane shi.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa tsinewa wani haramun ne, kuma ya fi muni ma sama da ashar. In ka zagi mutum wannan tsakanin kai da shi ne, amma ka ce Allah ya tsinewa ne, ka haɗa Allah a cikin maganar. Ina fata ana ganewa. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullah ibn Mas'ud, ya ce laysal mu'minu bit-ta'an wala la'an. Musulmi bai cika yawan suka ba, kuma mumini kan baya yawan suka, kuma mumini baya yawan tsinuwa. Walal fahish walal badhi. Kuma mumini kan ba zai zama mai alfasha ba, kuma mumini ba zai zama mai batsa ba. To kaga duk wannan sai mutum ya kiyaye, in dai mumini ne ba zai haka ba. Wani hadisi Imam Tirmidhi ya ruwaito, kuma Albani ya inganta shi, ya hassana, ya inganta shi. Al-Imam Tibi yake cewa al-la'an shine wanda yake yawan tsinewa mutane, kuma wanda shi baya so kowa ya samu a wurin Allah. To kar ka zama irin wannan mutum. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini ba zai zama haka ba. Mumini yana fata kowa ma ya samu alheri, amma wani wallahi yana rasa abu zai ce Allah ya tsine wa duk shugabannin nan. Shi yasa wani lokaci in ba ya zama maka dole Allah kakai ba, kar kai kwaɗayin ka zama shugaba wallahi. So da irin waɗannan mutane din masu yawan tsinuwan wallahi sai ya shafe ka, ko a kanka, ko a kan iyalanka, ko a kan kwanciyar hankalinka. Kana ƙoƙarinka akan ka taimaki mutane, amma wani banza yana ce yana ta tsine maka, ko a rediyo ko a social media. Akwai mutane waɗanda a cikin harkar gwamnati ko siyasa mutanen kirki ne, amma wallahi tsinuwan irin waɗannan mutane ɗin sai rinka dagula musu lissafi, sai ga yayi iya ƙoƙarinsa amma an kasa gani. Tsinuwan ne ta yawa. Allah ya raba mu da irin waɗannan mutane. Kuma yanzu don Allah in akwai wanda ya kamata a tsine masa, ai banda wanda kuɗinku da soja da ɗan sanda ke hannunsa. Soja da ɗan sanda yana hannunsa, kuɗinku yana hannunsa, gwamnati tana hannunsa, kuma ka ce Allah ya tsine masa. Ai ka ce gara ka ce kai Allah ya tsine maka ma. So da in ya tsine maka kai kaɗanka ne, shi kuma in ya tsine masa fa duk ƙasa ne. Shi yasa Annabi sai ya ce mumini baya tsinewa. Kar ka ce Allah ya tsine musu, ka ce Allah ya shirye su. In ba za ka iya ba, falyaqul khairan aw liyasmut. Ko kaga sun yi mummunan, kar ka ce Allah ya tsine musu, saboda sun yi mummuna da ka yi shiru bayansa sai su yi kyakkyawa ko su tafi. Sai ka ce Allah ya tsine musu, to tunda Allah ya tsine musu sai su tsaya su ci gaba da tsiyar. Wa zai cutu? Manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya tabbata a cikin hadisi na sahihain daga Ad-Dhahhak, daga Thabit ibn Ad-Dhahhak, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'nul mu'mini ka qatlihi, ka tsine wa mumini kaman ka kashe shi ne. Ka tsine wa mumini to kamar ka kashe shi ne. Al-Imam an-Nawawi yake cewa fil ithm, a wajen laifi, to laifin girman ka ce Allah ya tsine wa mutum kuma mutumin kirki ne, to kamar ka ɗauki wuƙa ne ka soke shi ya mutu. Haka Allah zai ɗora maka laifin tsinuwar. Don haka karka je ka tsine ma wanda ba tsinanne ba, ka jawo kanka bala'i. Kuma tsinuwa, mutumin duk da yake da yawan tsinuwa da yawan ashar, yana cikin waɗanda a ranar kiyama idan Allah ya tashi ba da alfarmar ceto ba za a ba su ba. Duk aikin kirkinka da zai sa a iya baka vakansi na mutum ɗaya ko 10 ko wasu ka ba su aljanna, idan kana ashar ba za a baka ba, idan kana tsinuwa kuma ba za a baka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Darda, la yakunu la'anuna shufa'a, la yakunu la'anuna shufa'a wala shuhada a yawmal qiyama. Duk masu yawan tsinuwa ba sa samun zama cikin masu ceto, ba sa samun dama cikin shaidu, waje abin nabiyina wa shuhada, ba sa zama ciki a ranar kiyama. Don haka ka riƙe bakinka, idan ba za ka ce Allah Allah san barka ba, to kai shiru kawai. Fa'ida ta huɗu, to amma ba ku yaƙuri, akwai wanda suka cancanci dole sai an tsine musu. In mutum ya shi yasa dunna Annabi sai ya ce mumini ko la'nul mu'mini Tsine wa mumini ka katlihi. Akwai wanda ya cancanta a tsine masa. Duk wanda ya cancanta a tsine masa, in aka tsine masa wannan ba a yi laifi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tsine wa riba, Allah ya tsine wa mai cin riba, Allah ya tsine wa wanda ya bayar, Allah ya tsine wa wanda ya karɓa. Wannan menene? Tsinuwa ce. Ya ce Allah ya tsine wa ɓarawo, la'anallahu sariq, la'anallahu akilar riba, la'anallahu akilar riba, Allah ya tsine wa mai cin riba. To duk mutumin da yayi abin da ya kai a tsine masa, wannan ana iya tsine masa. Sai dai abin da malamai suke cewa shine kar ka yi ta'ayini ka ce wane Allah ya tsine masa, sai dai ka ce mai aiki kaza Allah ya tsine musu, ko irin aiki kazan Allah ya tsine masa. Ina fata an fahimta. Dama tsinanne ne, sai ka tsine wa tsinanne, na ai baka yi laifi ba. Don kar wani ya ɗauka cewa to ina za a je hadisan da suke magana akan tsinuwa, ko kuma wani ya taɓa jin nima na tsine. Allah ya kyauta. Fa'ida ta gaba ita ce mafi girman tsinuwa shine mutum ya tsine wa iyayensa. Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya ƙara yarda gare su, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min akbaril kaba'iri an yal'ana rajul walidai. Yana daga cikin mafi girman laifi mutum ya tsine wa iyayensa. Sai aka ce ya Rasulullah, wa kaifa yal'anu rajul walidai, ta ya mutum zai tsine wa iyayensa kuwa? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yasubbu rajulu abar rajul fa yasubbu aba wa yasubbu umma. Shine mutum ya zagi uban wani ko ya zagi uwar wani, sai wani ya rama. To rama wanda ya yin ai tsinuwa ne yake yi wa uban wani, sai wani ma ya tsine wa ubansa, sai zama zagi kamar tsinuwa ce kenan. Duk wanda ya sa aka zagi ubansa kuma shi ya jawo, to ya tsine wa babansa ne. Saboda duk wanda ya san girman ubansa ai zai girmama uban wani. Idan ka san girman Allah, ba za ka ci mutuncin ubangijin wani ba don kar ya ci mutuncin naka ubangijin. Shi yasa Allah ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Ai zagin waɗanda ake bautawa kuma bayan Allah ba shine laifin ba, saboda dama zagaggu ne ai. To amma idan kai zai jawo kai kuma a zagi Allah. To duk abin da zai jawo ka sa a zagi Allah kar ka yi, ko da wancan ɗin ya cancanta a zage shi. Idan baban wani ya yi abin da ya cancanta a zage shi, ko wani ya maka abin da ya cancanta ka zage shi, sai ka san idan ka yi zai zagi naka iyayen, ai ba za ka yi ba saboda girmama iyayenka, ba saboda iyayensa ba su cancanta a zage su ba. An fahimta? To tsinuwar da tafi kowanne muni kuma ita ce tsine wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ƙara yarda a gare su, kamar yadda 'yan Shi'a suke yi. Domin su sahabbai matsayinsu no go area ne. Shi yasa Allah da ya tashi ladabtar da mu sai ce duk mutumin kirki idan ya ji labarin sahabi ya yi abin da ba daidai ba, zai ce Allah ya yafe masa ne. Duk mutumin kirki ba ma zai tsaya yana damuwa da me yasa yayi, ta yaya yayi, a'a, kawai sai ce Allah ka yafe masa. Duk mutumin kirki. Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim, duk wanda suka zo bayan sahabbai, yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wanda suka zo a bayan su inda na kirki ne, suna cewa ne Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa ƴan uwanmu sahabbai waɗanda suka wuce, wato suka gabace mu a imani. Ina fata an fahimta. To yaya kuma mutum ya zo an ce ya nema musu gafara, shi kuma sai ya tsine musu? Muslim suka rawaito hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tasubbu ashabi, kar ku rinka zagin sahabbaina, fa inna ahadakum falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Yace saboda ba wani ɗaya daga cikin ku da zai yi gwaninta irin ta sahabbai. Yace da a ce ɗayanku zai ba da sadaka ta kuɗi da ya kai gwargwadon girman dutsen Uhud a nauyi, Na zinari. Ba fa kuɗi a tare a rumbu da ya kai girman dutsen Uhud ba. Dutsen Uhud fa girmansa square kilometers 12 ne. To a tara shi a ce banki ne ke cike da kuɗi, to ba kuɗin ba ma, a watsa kuɗin a kawo zinari. Zinarin duniya dukan an tara shi zai kai girman dutsen Uhud ne? Sai ce to kana sai ka ɗauka ka ba da sadaka. Bai kai sahabi yayi haka da hatsi ya miƙa ba. Kai annabi ya ce kai ba ma haka ba, ƙwaya hannu ɗaya ma ya kamfata ya haka ya fi abin da kai ka bayar na zinari. Saboda haka ka tuna ratar da ke tsakaninmu da sahabbai dan Allah. Akwai yadda za mu yi mu kamo su? To wani kuma sai zai tsine musu. Idan kana neman albarka a wurin Allah sai ka yi me? Sai ka nemi albarka ta hanyar neman Allah yarda da su. Kai kuma sai ka ce Allah ya tsine musu. Allah ya tsine wa wanda ya tsine wa sahabbai. Fa'ida ta gaba. Wannan hadisi ya nuna mana cewa baya an hana yin bahaya a hanya, an hana yin bahaya kuma a inda mutane suke zama ko kuma a inda suke wucewa. Amma hanyar da ake nufi ita ce hanyar da mutane ke amfani da ita. Sai ka zo ka ga 'yar hanya ta bi wani ƙauye amma ba a amfani da hanyar, sai ka ɗan keɓe, wannan ba a hana ka ba. Amma hanyar da mutane ke bi wanda za su gani, saboda damuwar ita ce Allah inain, a gani a tsine. Amma in mutum ba zai gani ba kuma don ka tsaya a hanya sai ka ɗan keɓe, wannan ba shine abin da aka hana ba. Ina fata a fahimta. Fa'ida ta gaba ita ce shiga inuwa ko wani wuri inda mutane ke zama, sawa'un wannan inuwar ta bishiya ko ta lema ko ta rumfa ko ma ta mecece. In dai ka san inda mutane ke zama ne, to kar mutum ya je ya ce zai tsuguno a wurin. Sannan kuma wannan hadisin da ka ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ke yin abu kaza, ya nuna cewa haramun ne, tunda aka yi batun la'ana a ciki. Ɗaya daga cikin hanyar da ake gano abu haramun ne na cikin kaba'irai shine a ji an samu la'ana a ciki. Don haka yin bahaya a hanya haramun ne, ba makaruhi ba ne kawai, in dai mutane za su gani. An fahimta ko? Haka kuma wato yin bahaya ko sanya wani abu na najasa a inda zai cutar da mutane ko inda suke zama. Fa'ida ta gaba ita ce an hana ba haya ne a nan, amma zubar da shara da tara bola a kan hanya fa, shi yana ciki ko baya ciki? Me yasa aka tsine wanda ya ba haya akan hanya? Cutarwa. Wanda ya zuba bola akan hanya fa, ya yi cutarwa ne plus. So da wanda ya yi ba haya a wurin ya tare hanya ne, mota za ta iya bi, zai iya jawo accident saboda kashi a wurin. Amma wanda ya tara bola akan hanya fa, don haka duk unguwanni na masu kazanta waɗanda suke zuwa suna tattara bola, wannan ya zo ya ƙara, wannan ya zo, har ka ga an zo an kashe hanya. Da shi da wannan, wanne ne ya fi cancantan tsinuwa? Don haka sai mu kiyaye wannan. Duk waɗanda suke da bola a unguwarsu wadda ta tare wa mutane hanya, ka san da cewa ko bata tare hanya ba, bola bata dace da kan titi ba. Rashin tsari ne a wurin 'yan unguwa. Akwai manyan masu unguwa, akwai malamai, akwai dattijai, akwai ƙwararru da wayayyu, su bari ana ta sa musu, ana ta zuba bola. Ba su yi tunanin, kowa ya yi tunanin inda zai gina banɗaki a cikin gidansa, amma bai yi tunanin inda za su haɗu kuma tare su yi bola inda za a rinka zubar da shara ba. Wannan rashin tsari har yaushe? Wannan banɗakin da idan yana fashewa a gidanka kake jin wari, kake ƙoƙarin a toshe, to ai cutarwarsa ba ta gaza cutarwar bolan da kuke bari a bakin hanya, yana jawo cututtuka, yana tara sauro, yana tara abubuwa da mutane da yawa ke cutuwa ba. Wannan wari kadai za a ji kuma a cikin gidanka, wannan kuma duk unguwar ce kowa zai cutu. Sannan wancan bai tare hanya ba, wannan kuma kai ma ya tare maka hanya. Shi yasa muka rasa, wato mutane suka rasa hankalin da cewa idan ka fara abu sai wani ma ya zo sai ya dan ƙara, da haka da haka ne fa sai ka rasa ta yaya ne bolar ta taru har take tare hanya, saboda mutane ba su yi wa kansu faɗa tun daga na farko ba. Da haka ne ake farawa.
Wajibi ne inda za mu yi aiki da wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu tsaftace kan hanyoyinmu, kuma kar mu rinka jira wai sai gwamnati ce ta yi. Wallahi in gwamnati ta yi ma tana taya mu aikin da ya zama wajibi a kanmu ne. Yanzu don Allah, inda zaka zubar da sharar abincin gidanka sai ka jira sai gwamnati ta gina maka? Gwamnati ce take gina maka shadda? Gwamnati ce take gina maka inda zaka yi wanka? Me yasa ba za ka yi wanka ko ina ba? Tunda baka jira gwamnati ta maka wannan ba, ya kuma zaka jira gwamnati sai ta maka inda zaka zubar da sharar gidanka? Sharar na gwamnati ne? Tsakani da Allah dai. Amma aka ga abu ya taru sai a yi ta cewa gwamnati ba a zo an share ba, to waye gwamnati? Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane wannan hadisi ke karantar da mu. Tabbas mu tsaftace unguwanninmu, kuma tabbas duk wanda ya taimaka wajen ƙazantar unguwa da taruwar bola, muna tunatar da shi, muna tsoratar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqul la'anai, ku ji tsoron masu tsinuwa. Saboda idan wancan mutum ɗaya ne yayi abu aka ji tsoron a tsine masa, mutane da yawa in suka yi aka tsine ma unguwar, Allah ya kiyaye wa unguwa tsininiya. Fa'ida ta 10 ita ce yadda wannan shari'a ta mu ta cika, ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan abin da zai taimake mu, ko da ba taimakon addini zai yi ba, zai taimaki rayuwarmu ne, sai da Annabi ya koya mana. Yanzu don Allah nawa muka biya akan wannan dogon bayani na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Kaga wannan ko ba a karantar da kai wannan ba, ba wai abin da zai cutar da kai addini ba ne, amma zai cutar da kai a rayuwa sama da yadda zai cutar da wani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya zama akwai maslaha ta rayuwar mu zai koya mana, ko rayuwa ta addini ko rayuwa ta wato bayan mutuwa. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba wanda shine na 97, an Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari qala laqitu rajulan sahiba an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kama sahibahu Abu Hurairah radiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an yamtashita ahaduna kulla yawm aw yabula fi mughtasalihi, rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wal Hakim. Malam ya ce daga Humaid ibn Abdurrahman al-Himyari. Shi Humaid ibn Abdurrahman al-Himyari tabi'i ne, Allah ya ƙara rahama gare shi. Yace laqitu rajulan sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na haɗu da wani mutum wanda ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai faɗe shi ba saboda sahabi ne, domin a ilimin hadisi dukkan sahabbai gaba ɗayan su radiyallahu anhum wa radu anhu, to kuma su duka sun cika sharaɗin riwayan hadisi, kulluhum wato kulluhum ba kulluhum udulun dubbat, dukkan su gaba ɗaya adilai ne kuma masu ƙarfin hadda, kuma Allah ya yarda da su. Don haka baka buƙatar sai ka ji dole sunan wani. Shi yasa za a ce maka hadisin manzan Allah, su a ce waye ruwaito wa da sahabi, ba sai ka sani ba. Dukkan sahabbai iri ɗaya ne, gaba ɗayan su Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Shi yasa ko da ka ji ba a faɗi sunan sahabin ba, ba matsala, amma ana cire sahabi, ana gamawa da sahabi, kowa sai an san waye, kuma sai an masa binciken keke da keke. Ina fata mun gane. To amma ma malam a nan ya gano yake cewa wannan mutumin da ba a faɗi sunansa ba, sahabin nan shine Al-Hakam ibnu Amr Al-Ghifari. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ai yake cewa wannan da na ganshin nan ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi ya zama sahabinsa, kamar irin yadda Abu Huraira ke baku hadisi ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, shi ma wannan haka ne. Sai ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yamtashita ahaduna kulla yau. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kar ɗayan mu ya ce kullum sai ya taje kai, ko kullum sai ya tsefe gemu, ko kullum sai ya yi tsifa. A'a, ya hana. Au ya bula fi mugtasalihi, ko kuma ya ce zai yi fitsari a wurin wankansa. Wani hadisi Imamu Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito da Annasa'i da Alhakim. Kuma wannan hadisi dai kamar yadda za mu zo mu ji bayani, hadisi ne wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai 'yar matsala ne kaɗan a kai. Abinda dai hadisin ya ce ya an yamtashita, alimtishatu ko almushtu shine tasrihur ra'as, ay tasrihu sha'ar, Tsefe kai kenan. Mughtasal kuma makanul ghusl. To wannan hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake cewa shine, ai abin da shi sahabi ke cewa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kar mutum ya zama kullum sai ya tsefe kai. Kun ga ina ta murmushi ko? Ko wani bayani ne a can gaba. Ya ce ko kuma mutum ya zama wato zai yi fitsari a inda yake wanka. Bari kawai mu je cikin fa'idoji. Wannan hadisi abin da ke karantar da mu shine daga cikin laduba na shari'a shine mutum ya kiyaye tsaftar banɗaki. Tunda ya ce au ya bula fi mughtasalihi, kar mutum ya fitsari a wurin wankansa. An gane ko? Wannan ana nufi duk inda zai iya jawo najasa ta zauna kuma ka zo ka taka, ko najasar kana yi tana taɓa ka. Tunda inda za ka yi wanka ka tsuguna za ka yi wanka kuma ka yi fitsari a wurin, a'a, ka yi fitsari a gefe sannan ka dawo ka yi wanka. Ina fata an fahimta. Shine abin da yake nufi. Hadisin zai fi zama a fili idan zan baka misali da mutumin da yake da wato abin nan, mutumin da yake da bath basin, irin wannan babban abun wankan nan wanda ake shiga ciki. Ka san wani sai ya shiga ciki ga ruwan kuma ya challa fitsari a ciki. Tarin kazanta kenan. An kunna ruwa ya cika ruwan ɗumi, an kuma sa sabulu ga kumfa kuma sai challa fitsari a ciki. An fahimta? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mutum ya yi fitsari a cikin ruwan wankansa ko kuma kar ya yi fitsari a wurin da yake wanka. Wannan dalili Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka ne saboda wato kar wannan fitsarin ya zama yana taɓa mutum, saboda yadda mutum ya kamata ya rinka kiyaye kada ya rinka cakuɗa abubuwa masu tsarki da abubuwa masu najasa. Kar kuma mutum ya rinka bari yana wasa da najasa har najasa ta taɓa shi. Idan ba ku manta ba da hadisin Abdullahi ibn Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin abin da ke jawo azabar kabari shine mutumin da bai damu da fitsari kawai ya riƙa taɓa shi a ko'ina, ko ya fitsari ya dawo kansa, ko ya fitsari yana taɓa shi, ko ya yi fitsari bai yi tsarki ba. Duk wani yana daga cikin fa inna ammata azabil qabri minhu. An gane ko? Al-Imam Tirmidhi a cikin Sunan da ya kawo hadisin sai ce wa qala Ibn al-Mubarak qad wusi'a fil bawl fil mughtasali idha jara fihi al-ma. Idan wurin wankanka akwai gangarar da ruwa za ta tafi, ruwa zai tafi, to wannan baya cikin inda aka hana. Wurin da yake da a tare haka ta yadda abun zai iya zama in kai fitsari, to kuma kar kai fitsari a wurin sai dai kai wankan. Ina fata an fahimta. Amma idan akwai inda ruwan zai gangara ya bi, kamar galibin irin yadda yanzu muke yin banɗaki, to wannan ba laifi ba ne mutum ya yi ya gangara daga baya kuma ya zo yi wankansa, kaga fitsarin bai zauna a wurin ba. Kar fitsarin ya zauna a wurin ya taɓa jikinsa shine aka hana. An fahimta? Shi yasa Ibnu Abidin yake faɗa a cikin Hashiyatu Ibn Abidin, wa inna ma naha an zalika idza wa inna ma naha an zalika idza lam yakul lahu maslakun yadhhabu fihi al-bawl aw kana al-makanu salban fayuhimu al-mughtasil annahu asabahu minhu shay fayahsulu bihi al-waswas. Abinda yasa Ibnu Abidin yayi wannan magana shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisin da take wannan irin riwayar, amma inda yake cikin Sunan wanda Imamu Nawawi ya inganta, yake akwai ƙarin fa inna ammatal waswasi minhu, kar mutum yayi fitsari a wurin wankansa, domin galibin abin da ke jawo ciwon waswasi shine fitsari mutum yayi kuma yazo yana taɓa shi, yana kawo wa mutum ciwon waswasi. Ka lura da galibin mutane masu waswasi, sai mutum ya yi wanka sai ji wankan bai yi ba, sai sake komawa sai ce a fitsari ya ɗan ɗiga. To tun farko da ya taɓa yi ya taɓa shi yasa wannan ciwon ya kama shi. Shi yasa ba a fitsari a wurin wanka in dai ka san fitsarin wurin zai taru kuma ka zo ka taka ko ya taɓa ka. An fahimta? Amma idan ya zama fitsarinka zai gangara ruwa ya bi, wannan babu laifi. An gane ko?
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kar a rinka tsefe kai kullum kullum. Malamin mu a Sheikh Abdulkarim Al-Khudair yake cewa wannan hadisi abin da yake nufi, wato makaruhi ne mutum ya zama al'adarsa ita ce kwalisa ta yawa. Akwai wani tsaban kwalisa sama da kum ɗin yake yawo, dan abu kaɗan ya fara cas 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 cas, shi ba za ka taɓa ganin shi ka ga alamar. An fahimta ko? Sai ce kar mutum yana matsayin rajul ya mai da kansa kamar mace. Mace ita ce awa manyan sha'u fil hilyati, dama ita akan ado aka gina ta, akan ado ta girma akai ta tashi. To ya mutum zai zama irin haka namiji? Namiji kan ai ya kamata ya zama akwai wata rana za a ɗan ga kura a jikinsa, a ga alamar ya ɗan fito bazar bazar, a ga alamar wani abu ya ɗan taɓin dai namiji ne. Ina fata an fahimta. Shi yasa yake cewa wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana akan mubalaga ne a cikin kwalisa. An fahimta ko? Ya ce amma in mutum zai riƙa ya tsefe ya yi tsafta, ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsefe kai, kuma na Aisha ta ce tana tsefe masa kai, shi ma tun yana masallaci ma yana itikafi, amma zai zo ya ce a tsefe masa kai. Ba tsefe kai din ba ne aka hana, kwalisa dai kawai ta zama ita ce iya abin da yake gabanka. Gayen yan gayu kenan. Sannan wannan hadisi yanzu wannan magana tana nufin ashe ana so mutum ya zama yana da zuhudu. Zuhudu shine mutum ya zama yana rage wani abu, ko mutum yana da hali, mutum ya zama yana rage wani abun na abin da ya shafi kwalisa. Shi yasa ma ya tabbata a cikin hadisi na Abu Dawud, kuma Albani ya inganta wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal bazazata minal iman. Innal bazazata minal iman. Menene bazaza ne? Wato takaita kwalisa yana cikin imani. Kuna fahimta? Takaita kwalisa yana cikin imani. Malamai suka ce albazazatu diddu tarafu, ma'ananta ita ce at-tawadu'u fil hay'ati wal malbas. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kar mutum yayi kwalisa da yawa, kuma ya ce bazaza tana cikin imani. Wannan hadisin baya cin karo da ayoyi da hadisai da su kuma suka ce a yi ado ko a yi kwalisa. Ina fata ku fahimta. Da farko Annabi sallallahu alaihi sallama wannan hanin da ya yi na farko mun ce karaha ne. Na biyu kuma Annabi sallallahu alaihi sallama yana yin kwalisa a wasu lokuta, yana kuma zama wato a hai'arsa haka kawai bai yi ado ba a wasu lokutan. Sannan kuma ayoyi na Alkur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama suna kwadaitarwa akan a yi ado, kuma a zama mutum ya ci amfanin mai kyau a abinci, mai kyau a tufafi, mai kyau a abin hawa, mai kyau a gida, mai kyau a duk abin da mutum yake so mai kyau, Allah ya halatta. Bari ku ji yadda za ka yi jam'i tsakanin wancan da wannan. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ya ce, ya ku ‘yan Adam, ku riƙe adonku a duk inda za ku je masallaci ko a duk wurin sallah ku yi ado. Wa kulu, kuma ku ci, washrabu, ku sha, wala tusrifu, ku dai kar ku wuce gona da iri. Ashe wancan hadisin yana nuna maka kar a wuce gona da iri ne a kwalisa. Ina fata ana ganewa. Allah maɗaukakin sarki ya ce a gaba a cikin wannan sura, Suratul Araf, wanda a lokacin tafsiri duk mun yi bayani, Allah ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizq. Ka ce wane ne kan ya haramta ado na Allah, zinatallah, ado, kayan ado na Allah wanda Allah ya fitar wa bayinsa da kuma daɗaɗan abubuwa na arziki. Allah bai haramta ba. Shine ma'anan qul man harrama zinatallah. Ina fata an fahimta. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa thiyabaka Fatahhir, ka tsarkake tufafinka. Sannan Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Idan Allah maka wata ni'ima, ka bayyana ta a ga cewa Allah ya baka. Daga cikin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Imamu Muslim ya ruwaito daga Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kare yarda gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ke da girman kai, ko da ƙwayan zarra ne, ba zai shiga aljanna ba. Sai wani ya ce, ya Rasulallah, to idan mutum yana so ya sa kaya mai kyau, ya sa takalmi mai kyau, shi wannan baya cikin girman kai? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne kuma yana so ya ga kyau. Ai an zo wurin ko? Yawwa. Ya ce abin da ake nufi da girman kai shine batarul haq, ƙin gaskiya. Ka yi kuskure a nuna maka ka ƙi yarda, ka ce kai kafi ƙarfin a gaya maka gaskiya. Wa ghamtun nas, da kuma rena mutane, kaga kowa ka rena shi, kafi ƙarfinsa. To duk wanda wata ni'ima ta sa shi har yana rena mutane, to wannan shine abin da aka hana. Ina fata an fahimta. Abu Dawuda ya ruwaito, sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum buzu-buzu, ya ga wani mutum da kayansa da datti, bai masa kyan gani ba. Sai Annabi sai ce, amma kana hadha yajidu ma'an yaghsilu thawba? Wannan bai samu ruwan da zai wanke tufafinsa ba ne? Shi yasa kar ka ɗauka albazazatu min al-iman shine mene? Shine kazanta tana cikin imani. A'a, kazanta ba ta cikin imani. An fahimta? Wannan hadisi Albani ya inganta shi a cikin Silsila Sahiha. Imamu Ahmad ibn Hanbal ya rawaito Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce ku rinka sa tufafi farare. An gane ko? Sannan kuma ya ce farin tufafi ya fi kyau kuma ya fi tsarki. Wannan kuma ya nuna cewa duk mutum mai sa farin tufafi akwai alaman tsafta a tare da shi. Shi yasa kayan Annabi sallallahu alaihi fari ya fi yawa. Imamu Nasa'i ya rawaito daga Abul Ahwas, daga babansa, ya ce na zo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wani tufafi, in ka ganni ba kyan gani, bai dace da abin da Allah ya ban ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, kaiwa ne ni baka da kuɗi ne? Ya ce ina da shi. Ya ce me kake da shi? Ya ce ina da dabbobi, ina da kaza, ina da kaza. Annabi ya ce amma kake sa irin wannan kayan? Ina fata an gane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, sai ya ce masa, fa idza ataka Allahu malan, idan Allah ya baka kuɗi, falyura alaika atharu ni'matillahi wa karamatihi, ka nuna wa mutane ka gode wa Allah ya baka, ya fifita ka akan waɗansu. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi duka Albani ya inganta su a cikin Sahihul Jami'is Sagir. Malam Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, da ya zo haɗa dukkan waɗannan hadisai da wanda muka karanta ɗazu muka kasa ci gaba da yanzu wannan, ga bayanin su. An tambaye shi akan ya za a haɗa hadisan da suka ce a takaita kwalisa da hadisan da suka ce a yi, ya za a yi a haɗa su? Sai yake cewa asarun ni'mati bi hasabin ni'ima, nuna alamar ni'ima gwargwadon ni'imar da Allah ya baka ya take. Fa ni'matul mali atharuha an yukthira al-insanu min at-tasadduqi wa min naf'il khalq. Alamar ka gode wa Allah kuma a ga gurbin ni'imar Allah a kanka idan Allah baka dukiya shine ka yi sadaka kuma ka amfani mutane. Wa kadhalika an yalbasa ma yaliqu bihi min athiyab, sannan mutum ya sa tufafin da ya dace da abin da Allah ya bashi. Hatta anna ba'd al-ulama qal, ya ce har ma waɗansu daga cikin malamai sun ce innar rajul al-ghaniyya idza labisa libas al-fuqara fa innahu yu'addu min libas ash-shuhra. Yace wasu malamai sun ce idan mutum mawadaci ya riƙa sa kayan talakawa, to wannan yana cikin libasu shuhura. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya hana sa libasu shuhura, shine kayan da zaka zama daban da matsayinka. Ana ganewa? Walakin qad tad'u al-hajatu aw qad takunu al-maslahatu fi an yalbasa al-insanu libas al-fuqara. Amma akwai lokacin da zai kama cewa mutum ya sa kaya irin na talaka ko irin kayan da yake ƙasa da abin da Allah ya bashi. Idza kana aishan fi wasati faqirin, fi wasati faqir, idan mutum yana tsakiyar mutane waɗanda ba sa da shi, ta yadda in suka ga kwalisarsa ta yi yawa, su kuma zai sa su su rinka jin haraj. Abokansa ga irin tufafinsu, Abokan aikinsa, abokan sana'arsa, sai rinka zama daban a cikinsu. To wannan sai sauko da kansa daidai da matsayinsu. Wannan shine ma'anar albazazatu minal iman. Kowa ya gane? Idan buƙata ta zo lokacin da za a dawo ƙasa, sai ka dawo ƙasa, karka ce kai koyaushe kana sama. Idan buƙata ta taso yadda za ka iya fitowa ba tsifa ba wane ne, sai ka fito, karka ce kai koyaushe dole sai ka zama kalkal. A'a, akwai lokacin da za a iya kwana wanka ma ba a yi ba, ballantana tsifar kai. Karatu ya fita. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.